A yau da sassahen nan ina tashi a wata kafar sadarwa da na duba cikin intanet, farkon maganar da ta wallafa shine cewa wato mutanen Nijar tun da aka yi juyin mulkin na zuwa yau suna cikin bala'i da masiba, kuma yanzu abin da ma ake jin tsoro, nan da ɗan lokaci kaɗan yunwa za ta mamaye ƙasa. Haka suka faɗi suka wallafa saboda yaɗa labari na ƙarya, wanda a Nijar babu wani ɗan Nijar wanda ya fito ya faɗi wannan magana, har da ma 'yan adawa na Nijar babu. Shi wanda yake faɗin wannan magana ya mance a gidan shi daidai lokacin da yake faɗin magana yana wallafa ta, a gidan shi ba matsalar yunwa ba ko kuma kuncin rayuwa, a matsalar mutuwa ma ke da kwai, bala'i da musiba da kashe-kashe ne ke da kwai. Amma daidai lokacin nan ne yake da bakin ya nuna cewa saboda ya ji haushi har shekara ta cika ba abin da ya faru na matsala, don haka yanzu bari ya shirya ƙarya. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala da yana haska min munafukai cikin Alƙur'ani sai ya ce la ya'alunakum khabala, su ba su raga muku wajen neman matsala gare ku. Duk abin da zai zame muku ɓanna ko matsala, to ba su ragowa wajen neman shi. Waddu ma anittum, gurin su kawai kullum ku sha wahala. Waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim. Allah ya ce haƙiƙa ƙiyayya ta bayyana daga bakunansu, wa ma tukhfi suduruhum akbar, kuma abin da zukatansu ke ɓoyewa ya yi girma. Sai Allah ya ce qad bayyana lakumul ayat, haƙiƙa mun yi maku bayanin ayoyi, in kuntum ta'qilun, in kun kasance kuna da hankali. Sai Allah ya ce ha antum ula'i, kun gane ku nan ga kunan, tuhibbunahum, kuna ƙaunarsu, wala yuhibbunakum, su ko ba su.